Ta'addanci da suke yi don suna Fulani bai kamata a dangana shi da kabilan Fulani ba. Yanzu mutanen da suka kashe a Najeriya ba a san yawansu ba, matan da aka ma fyaɗe ba a san yawansu ba, mutanen da aka karɓi dukiyoyinsu ba a san yawansu ba, kuma ba su taɓa kashe wani da sunan wata ƙungiya ba.
Magana.
To kaɗan kenan daga cikin zantawa da aka yi da ɗaya daga cikin lauyoyi da suke nan gida Najeriya, mazauni kuma a jihar Kaduna, lauya mai zaman kansa Barista Alzubair Abubakar, a wani shiri da aka yi a kafar DITV Alheri Radio da ke jihar Kaduna, wanda aka zanta a cikin shirin Zare da Abawa. Ya yi magana ne kan abin da ya shafi wato Fulani da kuma ta'addanci da ake alakanta su da su, ko kuma ƙungiyoyi na Fulani da ta'addanci da ake a Najeriya da ake alakanta su da su. Ga yanda zantawar ya kasance tsakaninsa da mai gabatar da shirin, wato Ibrahim Ɗanbala Tanko.
Daga cikin ƙungiyoyin da shi mau su waɗannan mau suka ce za su kai wannan a majalisa nasu domin a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, ƙungiyoyin 'yan ta'adda, akwai MACBAN, wato Miyetti Allah Cattle Breeders, MACBAN, da kuma Miyetti Allah Cultural
Kautal Haure Fulɓe.
Kautal Hore. Suna cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu da ake so a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda.
To me suka yi? Me suka yi?
Suna kashe, an ci kamar yadda ƙara da aka kai da ita kuma ita kanta matan shugaban kasa take ba da goyon baya, da shi Amupitan yake ƙara ba da goyon baya, tunda a cikin rahoton da aka bayar ai akwai Amupitan, shugaban INEC na yanzu yana cikin Amupitan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai ƙara.
ai Amupitan.
Ana tunanin kisan da ko kuma garkuwa da ake zargin wasu Fulani da yi, garkuwa da mutane, ana garkuwa ne kaɗai da Kiristoci, Kiristoci kaɗai ake kama ake garkuwa da su, Kiristoci kaɗai ake kashe su.
Ai Fulanin da ke daji ba a Miyetti Allah suke ba, su ba 'yan Miyetti Allah ba ne, ka gane? Su ba 'yan Kautal Hore ba ne, ba 'yan Tabital Pulaaku ba ne, ba sa waɗannan ƙungiyoyin. Akwai ƙungiyoyin Fulani sun kai 50, amma ba sa ciki, kuma ba su taɓa kashe wani da sunan wata ƙungiya ba. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, ta'addanci da suke yi don suna Fulani bai kamata a dangana shi da ƙabilan Fulani ba. Inda akwai gwamnatin da take aiki a Najeriya, kama su kawai za a yi a musu hukunci, in ma kashe su za a yi a kashe su saboda laifuffukan da suka yi. Sun fi ƙarfin a hukunta su ne su Fulanin daji da waɗanda ma ba Fulani ba, sun fi ƙarfin a hukunta su? Yanzu mutanen da suka kashe a Najeriya ba a san yawansu ba, matan da aka yi ma fyaɗe ba a san yawansu ba, mutanen da aka karɓi dukiyoyinsu ba a san yawansu ba, amma suna yi da sunan ƙungiya ne. Ba inda wani ya ɗaga wuya zai yanka ya ce ina yi ne don ƙungiyar Miyetti Allah, babu. Asali ma ƙungiyar Miyetti Allah, wasu shugabannin Miyetti Allah har gobe sun tsayu ne akan manufar ƙungiyar, shine a taimaki Fulani su waye, a taimaki Fulani su gane yadda tsarin rayuwa yake yanzu, a taimaki Fulani a wayar da kansu su sa 'ya'yansu a makaranta, a taimaki Fulani su bar ta'addanci. Haka Kautal Hore ɗin, haka Tabital Pulaaku da sauransu. Waɗannan ƙungiyoyin ba su da alaƙa da ta'addanci. Inda da gwamnati mai kyau a Najeriya, me zai sa a yi ta'addanci? Yanzu ba abin mamaki ba ne ma a ce wai ana da gwamnati kuma a ce wai ta'addanci, kamar ka ɗauki kamar Boko Haram, yau shekara 17 kullum kashe mutane ake. To kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce the primary objective of government shine ta kare haƙƙin life, property da kuma honor na mutane. To amma gwamnatinmu ba ta yi. To amma tun da an rarraba kawunanmu, maimakon ma mu koma mu ce gwamnatinmu ita ke da laifi, saboda ko duk yadda ka zaga gwamnatin Najeriya ita ke da laifi. Me yasa ba ta hukunta 'yan Boko Haram? Me yasa ba ta kama su? Har sojojin ma suna kashe su. Yanzu bandits din ma suna kashe sojoji. Sojojin da su ne fa za su je su kama na zaman lafiya, wai 'yan ta'adda aka basu suna kashe su. Kuma kaga irin draman da shugabannin sojoji da 'yan sanda suke yi. Wai za a je operation a Mu ce kamar Birnin Magaji, wai sai a announcing a Abuja wai za a je a tunkari 'yan ta'adda a Birnin Magaji. To don Allah, haka ake tafiyar da aiki? Ko kuma ka ga wani commissioner of police ya kawo wani yaro ɗan shekara 18, "Me sunanka?" "Sunana Ahmadu." "A ina ne garinku?" "Kaza ne garinmu." "Me kai aka kawo ka nan?" "Na kashe wani ne, ni ɗan ta'adda ne, mun yi ta'addanci a wuri kaza, mun yi ta'addanci a wuri kaza, a wani kaza ma mun kashe mutane 10." "A wani tunga kake?" "Muna tungan Jiddere a wuri kaza, muna ɗaya tungan muna kaza." Wai sai an gama waɗannan maganganun duka a TV ko a rediyo ko a social media, ba za ka ƙara jin magana ba kuma. Ba za ka kuma ji wai an wannan yaron wai an kai shi kotu.
Da sai mu fata Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen duk wasu fitintunu da ke damun mu a nan gida Najeriya kai da ma duniya baki ɗaya. Allah ya samu dace.